Ga na zo daidai inda ka faɗa, kuma ban ga kowa ba.
Ka duba da kyau, za ka ga yaron da na aiko.
Babu wani yaro da na gani a nan.
Ba zai yiwu ba, tabbas yaron da na aika yana wajen.
Tun da na zo gurin nan, ni fa ban ga kowa ba. Kuma ka ce ɗan aiken ya riga ni zuwa, ni kawai yake jira.
Yaro yaro ne.
Kaga, ya kamata ka gane. Tun daga farkon layin nan har zuwa ƙarshe babu kowa, sai wata dattijuwa ma da na gani alama neman sadaka take.
Yaro yaro ne. Ba sadaka take nema ba, sana'a take.
Sadaka kike nema ko kuma sana'a?
Sana'a nake.
Takuti takuti ebita, ebita, takuti takuti ebita, takuti ebita. Ya aka yi ne?
Ya.
Cau, uban arna.
Madalla.
Ai tun yanzu na ga mutanen an yi dandazo kawai sai shan ta ake. Ai ina jin warinta na ce taka ce. A gani na nan gun uwa sikirin ne ko? Ya aka yi ne sai fa mu wani juye-juye kake.
Ai ka san mutanen namu ne ba amana.
Ba amana.
Ba amana. Yanzu sai
Haka wannan gayan ma dan gaya ma wannan ya sunansa wannan bootcut yake ko waye ne wannan yaran? Haka ka bashi ganye wallahi dan gaya ma yan sanda ana kama shi yana kwatanta nan gurin. Wallahi. A ba wata matsala ba ni tuna do hanya ba kowa.
Yan babawo dai na gano ka. Ka san aka ce idan kaga kare yana shinshina takalmi, ɗauka zai.
Ɗauka zai ƙwarai kuwa. Ba zan rufe ma ba wallahi.
Eh, na sani. Amma ka san dai baka biya bashin bara ba ko?
To wallahi yanzu ma ɗan a daidaita sahu ne ya ɗauko ni. Kuɗin da hadda na taba gaba ɗaya ya tattara kuɗin mahin ɗin na biya shi.
Ka fa san harkan nan fa yanda.
Ba matsala, ka yi haƙuri ka ban da Allah. Za mu haɗu.
Kai mun alƙawari.
A'a to nawa kuma?
In fa baka bani ba fa ka san ta fa kai ka san ta fa.
In ban baka ba ƴan duros zo su kama ka ai sorry da Allah ya haƙuri a da Allah ya haƙuri ya ba da in ba haka ba in Allah ya raba ka da ƴan duros. Ba yi kenan ba?
Ba matsala.
Eh. Zan cika. Ba wani fa hanyar normal na taho fa. Eh wani ba ma abu na lokacin na sure ka yau ka je yau ka je zaka dinga wani duka duka kana wasu abubuwa. Daga hanyar na biyo hanyar da na biyo ba kowa. Allah. Saboda ji nake kaina yana. Tau Allah wallahi maki gani ya kauda idansa. Allah. Yayi babban ɗauri ne kuwa. Ka san Alhaji Habu na kantin kwari.
Eh.
Shi ma yana mugun shanta da hi da wannan rabu.
Ba matsala kawai dai. Ni dai abin da zan gaya ma fa kawai fa.
Saboda- a, kakka sayan musu. Eh. Wallahi ba matsala.
Alƙawari fa.
Kaya.
Masha Allah.
Yanzu wannan Allah na tuba astaghfirullah wallahi in suka zo nan suka ka sayan musu da wiwi na rantse da Allah cune za su yi ma. Allah ne na gaya maka.
Kai fita fa, fita fa.
A na fita.
Ido na kar yake ina gane irin sa ai.
A ba matsala.
Kar nake gane irin su.
Ta can ba zan saurare su ba. Ta can zan yanka a wuce.
Murza a bata ni kadai. Sha kawai ba ruwa na da wani abu.
Ku duba rayuwar kalla shi
Amma fa na yi mamakin ganinki.
Wallahi. Shiru abinci. Yar wayan nan ta gagara. Ki kira a sada zumunci. Yawa sannu. Lafiya ƙalau. Wannan ɗin kuma wace ce?
Zara'u kenan.
Zara'u kamar yaya? Ban fahimta ba, ki min bayani dalla-dalla yanda zan fahimta.
‘Yar wan mijina ce.
Da aure a tsakaninsu ko babu?
Eh to. Da babanta da mahaifin mijina. Wa ne da ƙani. Da akwai?
Da aure yanzu a tsakaninsu da mijinki kuma take zaune a cikin gidanki. Ba kya tunanin wataran mijinki ya aure ta?
Me kike nufi? Ban fahimce ki ba.
Ina nufin nan gaba mijinki zai iya aurenta ku zauna tare da ita.
Tun fa bata kai haka ba muke tare da ita har ta girma.
Tun bata kai haka kuke tare ba, amma ai da aure a tsakaninsu. Kin gaya min fa dangantakarsu da mijinki da babanta. Tun tana ƙarama kin gama renanta, mijinki kuma ya aure ta zama kishiyarki.
Kuma fa haka ne. To yanzu ya kike gani zan yi?
Gaskiya ban yarda ta zauna da ke ba. Sai mun ɗau mataki a kanta, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To yanzu wane irin mataki zan ɗauka kenan, anti?
Gaskiya zamanki ba zai yiwu ke da ita ba. Sabida wata rana mijinki auro ta zai ta zama kishiyarki, kin gama cin wahalarta.
Kai dai, kai dai.
Kai dai, kai dai.
Lahira.
Kowa sai ya zo.
Kabari.
Danna uban kowa.
Kabarka.
Kabarta. Me ya faru jiya da daddare a yankin ku?
Tun asuba ake ruwan sama. Masu shayi duk ba su fito ba, gaba ɗayan mu da yunwa muka kwana.
Masu rogo da gyaɗa kuma fa?
Masu rogo da gyaɗa ba su biyo ta yankinmu ba, amma mun ji tallansu. Na yi yunƙurin na fito sai walƙiya ta maida ni.
Lafazi kenan. Na ce ma ka daina zuwa 'yan kura, amma ka ƙi ji. Faɗuwar gaba asaran namiji ce. Yanzu gashi kai baka ci ba, kuma ni ma ban ci ba. Yanzu ya za a yi kenan?
Sai yanda ka ce, mai gida.
Sallu alal nabil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba rayuwar kalla shi
Assalamu alaikum.
Ke! Daga gidan uban wa kike?
Ba wani waje na je ba, makaranta na je.
Kar ki raina min hankali, yarinya. Kalli yadda idon ke canza.
Ki fito ki faɗa min gaskiyar inda kika je, don babu wata makaranta da kika je.
Wallahi Allah anti, da gaske nake, wallahi makaranta na je.
Ke yarinya, kalle ni da kyau. Ni ma fa 'yar zamani ce. Babu wata wayewa wadda ban sani ba.
Da gaske wallahi anti, daga makaranta nake. Ki jefe ni da kowane irin kalma, amma don Allah kar ki yi ƙoƙarin jifa na da kalmar da za ta yi wahalar gogewa a gare ni.
Ni ɗin kuma? Menene wanda ba halinki ba? Ko kin isa ki kalli idona ki faɗa min ba kya bin maza?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Annabi anti, ki haƙuri ki daina jifa na da kalma mai tsauri wajen sauraro gurin kunnen kowane mutumin kirki. Dan Allah anti.
Na daina jifan ki da wannan kalmar. Ta yaya? Gaskiya ce kuma dole sai na faɗe ta.
Allah shi ne mafi sanin duk wani abun da ɗan adam yake aikatawa. Sannan shi ne mafi sanin zahiri da baɗini. Allah yana ji kuma yana gani. Shi kaɗai ne shaidata.
Ka ji min yarinya. Wani za ta yi wata na 'yan zamani.
Ku duba rayuwar kalla shi sa.
Ya ne magana ba nake miki tun a wajen nake miki magana ke banza ce. Yanzu na kai matsayin da nake dinga fita ma ban sani ba. Wulakancin hayya kai haka wanda wani rashin mutunci ne haka.
Haba da Allah, tun a titi kake ta kwala min gida ka ce wanda da ɗauko kayan mutane.
Kayan mutane ke da kuma tun da aure shi ke ɗauko aure na ba kaya ba ne ko ba amana bace aka bani. Allah kuwa.
A'a, abin dariya wa yara sun tsinci haƙori. Yanzu dan zan fita sai na nemi izinin ka.
Kwarai su kin ga mun talauci wasa ne ko babu wasa ce. Me na fasa yi akan?
Wannan kai ma ka ba kanka ansa. Wasa ne.
Wasa ne.
Kwarai da gaske. Saboda ni yanzu wallahi ba ni da lokacin ka.
Ni ne?
Dan sanda na shirya zan fita. Dole in fita in yi make make wallahi lalabu. Tunda kai zuciyarka ta mutu.
To ni ko wallahi ba zan fasa ka fita muke rashin mutunci ba inda akan wannan aure ne ba zan fasa ba wallahi. Dan me yake dinga wulaƙanci kina malaiku su iya mu.
A'a.
Eh?
Kaga in za ka iya a ci gaba. In ba za ka iya ba.
Eh. Ah, shi ba zan saki miki ba shi babu shi ba ta karaba. Wallahi tallahi babu zan saki dan ba zai saki ki ba. Duk mutumin da zai saki ki ba wallahi gaba zaka fara ta. Don ma yake ce a dawo tulfarji la tuzillu.
Rantse da girman sittin ta Qur'ani in zan fita babu shawara duk sanda fita ta kama ni sai na fita. Aikin banza.
Babu wata na kare ba.
To ai ba wallahi ba.
Eh na san babu. Eh na san babu. Amma wallahi babu wata na kare ba. Amma ba ni da irin wannan.
Wallahi sai na fita. Duk sanda na shirya sai na fita. Wata ba yi sai na fita.
Wallahi billahi la ilaha illa huwa wala kuma ɗauke shi ba. Kina girma kina lalacewa ni yake kula kaci dan ba ta same ni. To billahi la ilaha illa huwa zan iya zama dan daba kan wannan bincike ni ba talaucin nan ba zai sa akan auren ki ko mene ba ai ina lallaba ni da man dan a zama lafiya amma wanda duk zai ba mu ciwo in raba da ke wallahi tallahi zan ta.
Ni fa bari ki ji in gaya miki magana gaskiya. Iyayenki wallahi dan dai su suka haife ki ne. Amma wallahi na fi su san ki.
Allah! Ai ita ma innar kanta ta san irin soyayyar da kake nuna min da kulawar da kake bani.
Allah ummi.
Kai ni fa bari in ji in gaya maka. Ba ranar banzan da za ta fito ta faɗi inna bata kira sunanka a cikin gidan nan ba. In maka ƙaramar ƙarya ma inna sai ta kira sunanka a rana so 10. Ka san fa inna ba ta da matsala. Ita in dai za a bata to shikenan magana ta ƙare.
Allah! Ita kuma ka Allah ya yi ta.
Bari fa ka ji na ƙara faɗa maka. Kaga wannan ɗan fitan ma da nake yi idan zan je in kwana 3 ta ba ruwanta ita dai kawai in na dawo ta ga saƙo.
Wallahi kin ga ni wallahi ban ga laifinta ba. Saboda yanzu rayuwa ta canja. Babu wata harka da za a yi sai da kuɗi. Ba ta yiwuwa gaba ɗaya harka.
Kai? Ya aka yi tunaninka ya zo iri ɗaya da na inna?
Ya Ummi kenan. To ai kin san rayuwar. Ai haka sai da haka ake, in ba haka ba mutum sai dai a bar shi a baya.
Ina jinki. Ya aka yi?
Gaskiya ya kamata a tattara yarinyar nan a maida ita gaban iyayenta.
Na ji. To amma me dalilin ki na yin haka?
Ina da shi.
So nake son ji.
Duk cikin samarinta babu na arziki. Yanzu a ce yarinyar nan ta rasa wanda za ta rinka kula sai wannan shashashen yaron mara amfani kalla?
Ki gyara kalamanki. Ita take kula shi ko kuma shi yake kula ta?
Ko ma dai menene? Ai dole sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga. Idan bata ba su fuska ba, za su kula ta ne? Ko kare baya haushi, dole sai an kula shi. Balatana ita yar Adam.
Dakata! Kina neman ki ɗebo ɗabi'un da ba naki ba, ki kawo min su cikin gidana. Waɗannan ɗabi'un da kika ɗebo, ban san ki da su ba. Idan ma shaiɗan ne ke ƙoƙarin yi miki huɗu ba, to ya kamata ki farka. Ko kin manta ne alkawarin da kika yi mun a baya ne? Da kanki kika ce mun, idan har za ki cutar da ɗan wani, to za ki cutar da ɗan da muka haifa ni da ke. Me yasa kike ƙoƙarin canja halayenki lokaci guda?
Oh, idan na fahimta, kana nufin duk abin da nake nuna mata, ƙiyayya nake nuna mata ba soyayya ba. To insha Allahu zan toshe kunnuwana kuma zan rafa idanuwana, ba zan sake sa muku baki ba. Daga kai har ita ƙanwar taka, ga kanan gata.